علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واضرب لهم مثل الرجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا. كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا. وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا، أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا. ودخل جنته وهو ظالم لنفسه، قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منهما منقلبا. قال له صاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي خلقك من تراب، أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا. لكن هو الله ربي ولا أشرك بربي أحدا. ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله، إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا، فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك ويرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح صعيدا زلقا أو يصبح ماؤها غورا فلن تستطيع له طلبا. وأحيط بثمره فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها وهي خاوية على عروشها ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا ولم تكن له فئة ينصرونه من دون الله وما كان منتصرا. هنالك الولاية لله الحق، هو خير ثوابا وخير عقبا.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له.
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Za mu gabatar da bayani kashi na biyu akan aya ta 150 zuwa aya ta 152 na Suratun Nisa'i insha Allah ta'ala. Waɗannan ayoyin suna hana a ƙi wani manzo daga cikin manzannin Allah subhanahu wa ta'ala. Babu kyau a ƙi wani daga cikin manzannin da Allah Maɗaukaki ya aiko duniya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, innal ladina yakfuruna billahi wa rusulihi.
إن الذين يكفرون بالله ورسله ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسله ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا. أولئك هم الكافرون حقا وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا.
Matsala ta shida, dole ne ka daraja kowane annabi. Bayan ka yarda da annabin kuma dole sai ka daraja shi. Akwai bambanci tsakanin yarda da annabi da kuma daraja annabin. Shine ake cewa tauqirul anbiya. Dalilinsa shine maganar Allah subhanahu wa ta'ala ga annabi Muhammad a farkon suratul Fath: inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira.
إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا.
Wannan aya tana nuna hakkin annabin Allah da yake kanmu. Wannan tana magana ne akan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah yake magana da shi, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira. Ya kai Muhammad, mun aike ka ka zama mai shaida, mun aike ka ka zama mai albishir wanda ya bi ka ya tafi aljanna, Allah ka samu na ciki. Wa nazira, mun aike ka ka zama mai gargaɗi wanda ya ki binka ya tafi wuta. Sai aka dawo magana a kanmu, mu mabiyan annabi Muhammad. Litu'minu billah wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Kaga an faɗi na annabi, mu kuma ga namu. Ku mabiyan annabi, litu'minu billahi, lallai ku yi imani da Allah, wa rasulihi, lallai ku yi imani da manzon Allah, wa tu'azziruhu, ku ƙarfafa wa manzon Allah. Sai aka ce wa tuwaqqiruhu, ku ba da nutsuwa ga manzon Allah. Kaga kenan akwai bambanci tsakanin at-ta'zir da at-tawqir, kamar yadda Sheikhul Islam ya magana akai. In ka duba littafin sa As-Safadiyya, mujallad na farko, shafin 262, yana daga cikin khasa'isul anbiya, khususiyya na annabawa gaba ɗayansu, ba wai annabi Muhammad kawai ba. Amma saboda shi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine annabin mu kai tsaye wanda muke aiki da shari'arsa, shi yasa Allah maɗaukake maganar a kanmu. Amma wannan bata tsaya a kanmu shi kaɗai ba. Duk wani annabi sai an samu abu biyu ɗin nan: tu'azziruhu, tuwaqqiruhu. Ka girmama annabin, sannan a samu kana da nutsuwa game da wannan annabi. Wato da za a ce maka kana laifi, a ce shugabanka ya hana, za a samu wata nutsuwa saboda daraja shugabancinsa. To wannan nutsuwar an fi son a samu a tare da kai idan an kira maka sunar manzon Allah. Sai ka lura da cewar darajar da annabi yake da ita a wurinmu, babu shakka babu wanda ke da wannan daraja a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Darajar da Allah ya wajabta mana, domin wajibi ne a kanmu mu girmama annabi Muhammad, sannan mu nuna nutsuwa ga manzon Allah. Wannan dalili yasa kake gani annabi sallallahu alaihi wasallam a zamanin sahabbai ake cewa a kulfa kuka ɗaga murya sama da tashi, ana fa gudun karfa addinin ku ya ɓaci. Sahabbai kenan.
Ka ɗaga murya sama da ta manzon Allah, ana fa gudun addinin naka ya ɓaci a wajen Allah. Saboda me? An rasa at-tawqir, babu nutsuwa da aka nuna wa manzon Allah. A ɗaga murya sama da tashi. Al-Imam Malik ya karantar ne a Madina a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ana cewa har ya gama rayuwarsa al-Imam Malik baya ɗaga murya a masallacin Madina. Saboda me? Saboda darajar kabarin manzon Allah. Idan Allah zai hana a ɗaga murya sama da ta annabi lokacin yana da rai, to bayan ya rasu wannan darajar tashi fa bata faɗi ba. Wannan umarni na Allah yana kanmu har yanzu kuma har zuwa tashin kiyama. Tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. Don haka Shekul Islam ya ce wannan yana cikin khususiyar annabawa. Annaman shi yasa ake cewa akwai bambanci tsakanin zagin wani da zagin annabin Allah. Akwai bambanci. Saboda me? Shi annabin Allah bayan an ce ka girmama shi, kuma an ce ka samar da nutsuwa gare shi. To idan ko ka kai ga zaginsa, to babu shakka mutum yana fita addinin Allah. Shekul Islam ya ce bittifaqil a'imma, wannan malaman sunna kaf sun yi ittifaki, wa kana murtaddan, mutum yana zama yayi ridda nan take. Kama anna man kafara bihi, kuma ba wai annabi kaɗai ba ne inji Shekul Islam, wa bima jaa bihi kana murtaddan. Fa innal imana la yatimmu illa bil imani billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Duka manzannin Allah wajibi ne a samu kana girmama su, kana ba da nutsuwa gare su. Kar ya zama akwai annabin Allah da baka damu da al'amarinsa ba. Wannan shi yasa malaman sunna suka yi maganganu sosai game da babuka na ridda. Da zaran ka ware wani annabi ka wulaƙanta shi, kana fita musulunci. Duk wani malami da zai magana akan matsala ta ridda ba zai nuna maka cewa manzon Allah ne kadai zaka aibanta shi ka fita musulunci ba. Ka duba littafin Alqadi Iyad Ash-Shifa bi Ta'rifi Huquqil Mustafa, mujallad nabi, shafi 284, yana cewa wa kadhalika man i'tarafa bil ilahiyyati wal wahdaniyya walakinahu jahada an-nubuwa min asliha umuman aw nubuwata nabiyyan khususa. Wanda ya ce ya yarda da Allah, kayi kalmar shahada, sai ka ce amma annabawan nan na yarda da su banda annabi ɗaya. Alqadi Iyad ya ce wannan mutumin kafiri ne, fa huwa kafirun bila raibin, babu ma shakka in ji shi. Duk da cewa ya furta kalmar shahada, yana sallah, yana azumi, in ya ce ya ware wani annabi aw ahadan min al-anbiya alladhina nassa Allahu alaihim ba'da ilmihi bizalika, in dai babu wani uzuri, saboda akwai uzuri da ake la'akari da shi kafin a cewa ne ya kafurta. Idan dai babu wannan uzuri, to babu shakka mutum yana fita musulunci. Wannan duk malaman sunna haka suke faɗa. Don haka abin da ake nufi, yanda za ka ba da kuzari wajen ba ma annabi kariya, ya kamata a samu wannan kuzarin kana tare da shi wajen ba ma kowane annabin Allah kariya. Idan za a ci mutuncin manzon Allah a yau, ka nuna ɓacin rai, to dole ne fa idan za a ci mutuncin wani annabin Allah ka nuna ɓacin rai kamar haka, babu bambanci. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya dinga maimaita mana a cikin Alkur'ani, la nufarriqu baina ahadin min rusulihi, babu bambanci, kar ku yadda a samu kuna bambantawa tsakanin wani daga sauran annabawa. Abinda zai gwada maka haka, cewar darajar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta wajen imani da shi da darajar sauran annabawa martaba guda ne, shine hadisin da ya zo a Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim. Wannan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake karantar da sahabbai ana zaune, ya ce musu: inna masali wa masalal anbiya min qabli, bari ba ku misali na da misalin annabawan da suka zo kafin ni. Manzon Allah yake gaya masa habbai, ka masali rajulin bana baitan, kamar mutum ne ya gina gida, fa ahsanahu, ya kyautata gidan, wa ajmalahu, ya yi gidan da kyau da tsari, illa maudi'a labinatin min zawiya, sai dai akwai yar kafa da aka samu, bulok ɗaya ya rage, tubali guda ya rage kawai a sa a wannan kafa a toshe, shikenan. Ga gini an gama, ginin ya yi kyau, amma wannan 'yar kafa ta wannan tubali kaɗai ta rage, in ji manzon Allah. Ka duba farkon maganarsa, ya ce inna masali wa masalal anbiya min qabli, Misali na da kuma annabawan da suka zo kafin ni. Manzon Allah ya ce faja'alan nasu yatufun, sai mutane na kewaye wannan gida bayan mai gida ya gama gini, sai ana zagaye gidan ana kallo, kamar kai ne ka gama gida sai ka kira abokanka su zo su gani. Abokai suna zagaye gida, wa ya'jabuna, suna sha'awar ginin, wa yaquluna, sai suna cewa halla wudi'at hazihi labina, me ya hana a ɗauko tubali gudan nan a toshe yar kafan nan, shikenan da ginin ya gama kyau. Kala, sai manzon Allah ya ce fa ana labina, ni ne wannan tubalin da ya rage wanda in an cike to an gama gini, ya gama tsari. Wa ana khatimul nabiyyin, don haka ni ne cikon annabawan Allah. Wannan yana Sahihul Bukhari, yana Sahihu Muslim. Wato manzon Allah yana karantar da sahabbai da misali, saboda misali yana baka ilimi mai yawa wanda babu shakka bayani ba zai iya baka shi ba. Misali ɗaya yana iya ɗaukan darasi 100. Saboda haka manzon Allah ya ba su wannan misali. Kaga zaka koma kai ta tunani, me bambancin Annabi Muhammad da sauran annabawa? Manzon Allah ya ce kamar gini ne an gama, saura tubali ɗaya wanda shine kawai ba a cike wannan kafan ba. Da zaran an sa wannan tubali gini ya ƙare. Amma idan babu wannan tubali ginin na nan, amma kuma dai yana da naƙasa. To wannan tubalin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni ne fa'anan labina, ni ne wannan bulok ɗin da ya rage a toshe wannan kafa, wanda da zara an toshe to gini kuma ba yi da wata naƙasa. Wannan yana nuna maka cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da sauran annabawan Allah imani da su martaba ɗaya ne, martaba ɗaya ne. Kuma wannan shine abin da malaman fikihu suka ringa faɗa. Duk littafin fikihu da zaka duba, in dai magana akan imani da manzon Allah ne, to zaka tara sai yana magana akan koko yana magana akan matsala ta ridda, to zaka samu baya bambanta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da sauran annabawa, saboda manzon Allah ya tabbatar da wannan cikin hadisai masu yawa. Misali Mughnil Muhtaj, mujallad na 5 shafin 429, a Sharbini yake cewa man kazzaba rasulan aw nabiyyan faqad kafara. Wato babu bambanci tsakanin kowane annabi da manzo da kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk wanda ya ƙaryata wani manzo ko wani annabin Allah yana fita musulunci. Wa aqwalul ulama fi takfirin man tanaqqasa ahad al-anbiya kasirun jiddan. Maganganun malamai da suka zo a littafan fikihu suna da yawa. In ka duba Al-Baharur Ra'iq, littafin Ibn Nujaym Al-Hanafi, mujallad na 5 shafin 130, da Hashiyatul Allama Ad-Dusuqi al-Sharh al-Kabir, mujallad na 4 shafin 309, don haka zaka taras. Don haka babu bambanci tsakanin waɗannan annabawa. Yanda zaka ba da nutsuwa game da manzon Allah, ya kamata a samu irin wannan nutsuwa kuma ga sauran annabawan Allah. Saboda haka nutsuwa ga annabin Allah dole ne akan musulmi. Idan aka kira sunan annabin Allah ya kamata sai ka ce alaihi salatu wassalam, kamar yanda in an kira Annabi Muhammad zaka ce sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine a yi salati ga sauran annabawa, amma salati ga manzon Allah ya fi daraja, saboda me? Ya samu umarni na musamman a cikin Alkur'ani. Allah ya samu gane. Akwai littafin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah wanda ya rubuta saboda martani game da addinin Kiristaniti. Wallahi littafin yana da kima ƙwarai. Aljawabu Sahih liman baddala dinal Masih, a mujallar na 2 shafin 256. Domin a sani na a tarihi babu malamin da ya rubuta littafi mai ma'ana na martani ga Ahlul kitabi irin Shekul Islam rahimahullahu ta'ala. Har makiyansa wallahi suna yaba mar saboda wannan littafin. Wato littafi ne da ya rubuta wanda inda a ce Kirista yana fahimtar Larabci, to in ya karanta littafin nan daga bango ba zai ma kai ƙarshe ba, zai bar addinin. Ba zai ma kai ƙarshen ba, wallahi zai bar addinin sai ya dawo musulunci. Saboda ya rubuta littafin yana da irin, yana amfani da hankali irin wanda Kirista ke da shi. Sai a ɗauki hankali na Kirista, sai a yi bayani akan wata matsala, sai a dawo da shi kan gaskiya, sai ya gane ashe musulunci dai shine addinin ƙwarai. A mujallar na 2 shafi na 256, Shekul Islam ya ce wa ammal anbiya'u alaihimus salam, annabawa amincin Allah ya tabbata gare su, fa innal Yahuda, su Yahudawa, Qatalu ba'dan wa kazzabu ba'da. Wannan shine tarihin Yahudawa. Allah ya turo annabawa, amma wasu annabawan Yahudawa sai su kashe, wasu kuma in sun yi sa'a kenan annabawan a karyata su kawai, ba a kashe su ba. Wannan Allah da kansa ya faɗa mana cikin Alƙur'ani, kama qala ta'ala a suratul Baqara kenan, aya ta 87: afa kullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum.
أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون.
Afa kullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum. Allah yake tambayan su Yahudu, yanzu duk sa'ilin da manzo ya zo muku, ya zo muku da abin da rayukanku ba su so ba, wato sai abin da rayukansu suka so suke ɗauka na addini. Idan hukuncin Allah bai musu daɗi ba, istakbartum, sai su yi girman kai, ba za su yi aiki da hukuncin Allah ba. Ka ɗauki rayuwar bature, ka ɗauki rayuwar bature ka auna da wannan aya, za ka ga gaskiya ne. Dokar Allah da ta dace da abin da bature yake so, to shine zai aiki da ita. Amma dokar Allah da ta saba ma son zuciyansa, zai jefar da ita. Saboda haka a ƙasashensu da dama cocina ma an kulle su. Saboda me? Saboda maganganun ciki sun saba ma abin da zuciyar bature yake sha'awa. Yanayin zamani an kawo samun canji, don haka ba ruwansu da dokokin Allah subhanahu wa ta'ala. Fa fariqan kazzabtum wa fariqan taqtulun. Wannan shine abin da Allah ya faɗa, kuma shine shaidar su. Yace to an nasara, su kuma kiristoci fa, inji Shekul Islam, ashraku bihim. Annabawan da suka zo sun yarda da Allah ya turo musu Annabi Isa, sun yarda da Annabi Isa. Amma me suka yi wa Annabi Isa? Sai suka yi shirka da Annabi Isa alaihi salam. Ba ma Annabi Isa ba, wa biman huwa dunahum, wanda ma darajarsa ta gaza ta Annabi Isa ma sun koma bautan shi. Yana cewa fa abadul masiha bal ittakhazu ahbarahum wa ruhbanahum arbaba min dunillah. Ba ma Annabi Isa ba, malaman kiristoci an mai da su iyayen giji. Saboda haka za a tafi wurin kirista malami fasto a ce ya nema maka gafara. Wa ke iya gafarta wa mutum banda Allah? Shekul Islam ke magana a cikin littafinsa, wa ja'alul hawariyina rusulan lillah. Almajiran Annabi Isa kiristoci suka mai da su su ma annabawa ne, su ma manzannin Allah ne. Wa za'amu anna al-insana yasiru bi ta'ati bi manzilati al-anbiya. A addinin kiristaniti suna cewa idan ka riƙe addini da kyau kana iya kai darajar annabin Allah. Saboda haka har yanzu kana jin ana kiran wani prophet ko? Saboda su suna da yarda da za ka iya zama annabi kai ma har yanzu. Wa sawwaru tamasil al-anbiya wa salihin. Shekul Islam yana magana akan lalacewar aqida ta Bayahude da kuma aqida ta Kirista. To shine ya ɗauko tarihi ya ce su waɗancan al-yahud, wa kazalika qatala al-yahud allazina ya'muruna bil qist minan nas wan nasara yuti'una man ya'muru bi shirki. Kirista yana biyayya ga wanda ke umurtansa ya shirka da Allah, yana ma shirka da malaminsa. Wa inna shirka la zulmun azim. Ba Yahude fa ya karyata annabin da Allah ya turo mar, ya kashe wani annabi. Sai da ya gama bayani a ƙarshe sai ya ce to sai Allah ya turo musulmai, ya turo musu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wal muslimuna yuti'una man ya'muru bi ta'atillah. Lokacin da manzon Allah ya zo ya bar duniya, musulmai ba su ɗauki wani na iya kaiwa darajar annabi ba, babu shi, ba a yi shi ba, ba za a same shi ba har tashin kiyama, in ji Shekul Islam. Kaga sun bambanta da addinin Yahudu da kuma na Nasara. Sannan musulmai biyayyar da suke ma shugabanni sai ta bambanta da na Kirista. Kirista suna ma shirka da malamansu da shugabanninsu, su mai da su ababen bauta. Amma musulmi fa, abin da manzon Allah ya dora mu akai shi muke kai. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Duk wani shugaban da zai ba da umarni wanda ya danganci sabon Allah, to babu ruwanmu da shi. Saboda haka muna ba wa shugaba darajarsa ne gwargwadon riƙonsa da gaskiya. Wala yuti'una man ya'muru bi ma'siyati Allah. Idan shugaba ya ba da umarni a saba ma Allah, babu biyayya gare shi.
Kaga kenan akwai bambanci tsakanin mutane kashi uku ɗin nan: Yahudu, Nasara, Musulmai. Wannan shi yasa Allah ya haɗa su a cikin waɗannan ayoyi na Suratul Nisa, yayi magana akan Yahudawa ga irin matsayinsu, Musulmai waɗanda suka yi imani da Allah da manzannin Allah, suka yi biyayya ga annabin da Allah ya turo musu, ga matsayinsu, sannan ga makomarsu a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Shekul Islam a haka a littafinsa da ake kira a Safadiyya a mujallar na biyu shafi 311 yana cewa fa innal imana bi jami'in nabiyyina, imani da duka annabawa fardun wajibun, farilla ne. Imani da duka annabawan Allah farilla ne, wajibi ne. Wa man kafara bi wahidin minhum faqad kafara bihim kullihim. Wanda ya kafirce ma annabi ɗaya, to kamar ya kafirce ma annabawan gaba ɗayansu ne. Wa man sabba nabiyyan min al-anbiya'i fa huwa kafirun yajibu qatluhu bi ittifaqil ulama. Duk wanda ya kai ga zagin annabi ɗaya, to babu shakka kafiri ne, kuma hukuncin kisa ne a kansa a shari'ar musulunci. Yana cewa wa bil jumlati fa yanbaghi lil aqili an ya'lama anna qiyama dinillahi fil ardi. Yana da kyau ga mai hankali yayi tunanin darajar annabawa, ya sani addinin Allah bai tsayuwa a duniya, innama huwa biwasitatil mursalin, sai ta dalilin manzannin da Allah ya aiko. Idan kana son ka gane darajar annabi, sai ka duba addinin da ake riko da shi a duniya. Yau in ba domin zuwan Annabi Muhammad ba, wallahi da ba mu sallah, ba mu azumi, ba mu zakka, duk addinin nan ba mu san shi ba. Shi kadai ya zo da wannan sako na Allah, ya isar, ya ba da amana, kuma ya bar duniya. Ya ce to idan kana so ka gane darajar annabi, sai ka dubi girman ilimin da ya bar ma duniya. Saboda haka in ka dubi kimar annabin Allah, yana cewa salawatullahi wa salamuhu alaihim ajma'in, falaular rusulu lama ubidallah wahdahu. In ba domin manzanni ba, da ba a bauta ma Allah ba. In ba domin manzanni ba, da ba a bauta ma Allah ba. Shi yasa lokacin da aka zo yaƙin Badar, manzon Allah yake roƙon Allah, munashada, yake magiya ga Allah ana yaki: ya Allah, in ka bari aka murƙushe 'yan tsirarun nan, to babu mai bautanka a duniya gaba ɗaya. Saboda a lokacin a duniya musulman nan da suke Badar su ne kaɗai waɗanda ke bautan Allah, waɗanda ke Madina da waɗanda ke tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tawassuli da darajar aikin da suke yi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan jihadi, wannan ibada, waɗannan bayi naka, in ka bari aka hallaka su, addinin sunnan shine kaɗai addinin gaskiya a duniya. Da zaran babu su, shikenan duniya ba addinin ƙwarai. Wannan ya nuna kenan manzannin Allah su suka kawo addini a duniya. Don haka in ba don manzanni ba, falaula ar-rusulu lama ubida Allah wahdahu la sharika lahu, wala ma alima an-nasu aksara ma yastahiquhu subhanahu min al-asma'il husna was sifatil ula, wala kanat lahu shari'atun fil ardi. Shaykhul Islam ya ce in ba don manzanni ba, da ba a bauta ma Allah ba. In ba don manzanni ba, da ba mu da ilimi game da Allah, da ba mu san Allah ba. Saboda bayan da za a yi ka san Allah in ba ta dalilin annabin Allah ba. In ba don zuwan su manzanni ba, da babu dokar Allah a duniya gaba ɗaya. Haka kuma Shekul Islam ya haka Ibn al-Qayyim al-Jawziya shi ma ya faɗa, almajirin Shekul Islam, a littafin Zadul Ma'ad musamman yayi babi Ibn al-Qayyim a cikin Zadul Ma'ad, ibtirarul ibadi ila ma'rifatir rasuli, yana mujallar na farko shafin 155. Ibn al-Qayyim ya ce dole ne bayi su san darajar manzon da Allah ya aiko musu. Dole ne, dole ne kai ka san darajar annabin da Allah ya aiko maka, saboda in baka san darajarsa ba, ba za ka san darajar addinin ba. A wannan babin yake cewa fa innahu la sabila ila sa'adati, babu hanyar da ɗan adam zai ji daɗi, walal falahi, babu hanyar da ɗan adam zai tsira, la fi duniya wala fil akhirah, a nan duniya ko a lahira, illa ala aidin rusuli, face a hannuwan manzannin Allah. Wallahi in kaga wani alkhairi a doron duniya, manzon Allah ne ya karantar da shi. Kowane alkhairi, ko da kuwa kafiri ne yake riko da wannan alkhairi. Saboda in ban da manzanni, ba yanda za a yi alkhairi ya zo duniya, domin shaidan shi ke yada sharrinsa a duniya.
Manzannin Allah suke kawo alkhairi duniya. Wannan dalili yasa idan ka ga kafiri yana wani aiki na ƙwarai, kar ka ɗauka wannan aikin kwaren da yake yi ba karantarwan annabawa ba ne. Annabawa su suka karantar da wannan abin da yake aikatawa, duk da cewa shi ba yana aikatawa ba ne don koyi da su. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce to in dai ka ga alkhairi, kai sa'a ta duniya, cin rabo a nan duniya da tsira a duniya da lahira bai samuwa sai ta dalilin annabawan Allah. Don haka duk wani abu mai kyau in ka gan shi a doron ƙasa, wallahi annabawa suka kawo shi. In ban da dalilin zuwan annabawa babu alkhairi. Shi yasa wurin da karantarwan annabawa yana ƙasa, zama a gurin yake zama bala'i. Idan ƙasa yanzu ta zama ta kafirai ce, addinin ya samu na ƙasu, to zama a wannan ƙasan wallahi yana da wahala. Sau da yawa musulmi zai tafi irin wannan ƙasa, baya kwana 7 zai bata, saboda ba zai iya zama ba, bala'in ya kai makura. Idan karantarwan annabawan Allah ya zama ya na ƙasa a ƙasa, ko da a ce mutanen ba musulmai ba ne, na'am, aiki da alkhairi shi yasa ake kiransa al-ma'ruf, abin da hankali ya san yana da kyau, annabawa sun riga sun karantar da shi. Al-munkar shine wanda abin da rai bai so. Idan ya zama wannan ya na ƙasa a ƙasa, to zaka samu zama a wannan ƙasa babu shakka yana da wahala. Ibn Qayyim al-Jawziya ya ce wala sabila ila ma'rifati at-tayyib wal khabisi ala tafsili illa min jihatihi. In ka ji an ce abu kaza mai kyau ne, kaza mara kyau ne, wallahi dalilin annabawa ne aka sani, ko da yake babu shi a littafi. Saboda me? Saboda annabawan sun daɗe da barin duniya, amma karantarwan sunan shine jama'a suke tafiya a kai. Don haka lokacin da manzon Allah ya taho, idan yana wa'azi yana umarni ne bil ma'arufi, abin da mutane suka riga suka sani, saboda jama'a sun riga sun san ayyuka na alkhairi waɗanda annabawa suka karantar. Ibn Qayyim al-Jawziya ya ce babu alkhairin da zai zo duniya sai ta hanyar annabawan Allah. Wala yunalu ridallahi albatta, babu yanda za a yi a samu yardan Allah sam illa ala aidihim, sai ta hannuwan annabawan Allah. Fa tayyibu min al-a'mali wal aqwali wal akhlaqi, in aka ce abu mai kyau ne, in ma magana ce aka ce tana da kyau, aiki aka ce yana da kyau, hali aka ce yana da kyau, tuzanul aqwal wal akhlaq wal a'mal, ana auna su ne da maganganun annabawan Allah. Wallahi in ban da zuwan annabin Allah duniya ba ta zaunuwa. Wallahi yanda ka san dabbobi ke zama haka mutane za su zauna. Amma saboda zuwan annabawa suna ta karantarwa, idan annabi ya karantar ya bar duniya, wani annabin Allah zai kawo ya karantar ya bar duniya. To wannan ilimin yana tasiri ma rayuwar mutane. To za ka samu ko da mutanen nan ba musulmai ba ne suna aiki da wannan ilimi da wanda annabawa suka bari, sai ka ga ƙasar su ta yi daɗin zama. Amma da zaran sun nisanci karantarwar annabawa nan, za ka ga musiba ta aukan musu. Abinda Ibn Qayyim al-Jawziya yake faɗa, domin ba a gane ma'aunin alkhairi sai ta karantarwan annabawan Allah. Yana cewa fahumul mizanu arrajihu allazi ala aqwalihim wa a'malihim wa akhlaqihim tuzanu al-aqwal wal akhlaq wal a'mal, wa bi mutaba'atihim yatamayyazu ahlul huda min ahli dhalal. Sai an bi annabi ake gane shiryayye, ake gane batacce. In ba a dalilin annabawa ba, ba a sanin waye shiryayye. Fa daruratu ilaihim a'zamu min darurati al-badani ila ruhihi wal aini ila nuriha. Don haka Ibn al-Qayyim Jawziya yake cewa buƙatar rai ya san annabi ya fi buƙatar rai ga jiki, wato buƙatar jikinka ga rai bai kai buƙatar wato kai ɗin ka san annabin Allah wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko maka ba, saboda muhimmancin annabi ga rayuwarka. Fa ayyu daruratin wa hajatin furidat fa daruratul abdi wa hajatuhu ila rusuli fawqaha bi kasirin. Ibn al-Qayyim ya ce duk wata larura a gabanka a duniya, wallahi idan za a yi magana akan larurar annabin Allah na gabanka ɗin nan nafila ne, saboda darajar annabawa da take kanmu. Wa ma zannuka biman idza gaba anka hadiyuhu wa ma jaa bihi tarfata aynin fasada qalbuka wa sara kalhuti idza faraka alma'a wa wudi'a fil miqlati. Yana ba da misali ya ce to me zatonka idan za a kwatanta shiriyar da annabi ya kawo maka da rayuwarka? Yana cewa kamar kifi ne a cire shi daga rafi.
A cire kifi daga rafi ba a sa mar wuka ba, wa wudi'a fil miqlati, sai a ɗora shi misali akan tukunya, ba a dai sa mar wuta ba, zai rayu? Matukar ka cire kifi daga ruwa zai mutu. Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce to haka in ka zare darajar annabi a jikin dan adam ba komai ba ne. Darajar annabi a jikin dan adam shi ya ba ma dan adam martaba a duniya. Fahalul abdi inda mufaraqati qalbihi lima ja'a fi rusuli, lima ja'a bihi ar-rusul ka hadhihi al-hal bal a'zam, walakin la yuhissu hadha illa qalbun hayy. Ibn Qayyim al-Jawziya ya ce amma ba kowace zuciya take ɗaukan wannan ilimi ba, sai zuciyar da take da rai. Allah ka sa irin tamu ce. Sai zuciyar da take da rai take iya gane darajar annabawa, matacciyar zuciya ba ta ganewa. Matsala ta ƙarshe game da annabawa wanda Allah maɗaukake mana magana akai a cikin Alkur'ani shine kada mu ɗauka don an ce kada a samu at-tafriqu bainar rusuli, kar ka ɗauka ana nufin darajar annabawan ɗaya ce. Abinda Allah ya faɗa mana Alkur'ani, wajibi ne mu yarda da dukkan annabawa, kada mu raba wani annabi da Allah, kada a raba annabi da Allah. Amma kar ka ɗauka kuma darajar annabawan ɗaya ce, saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana a Suratul Bakara aya ta 253 yana cewa tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd.
تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد.
Tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce waɗancan manzanni mun fifita sashin su akan sashi. To tunda Allah ya ce ya fifita wani sashin manzanni akan wani sashi, wannan ya ba mu ka'ida ta bakwai: dole ne ka yarda darajar annabawa ba ɗaya bace a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Tunda Allah ya maɗaukaki ya ce ya fifita sashi akan sashi, ya sanar da mu ai waɗanda aka fifita su ɗin a cikin ayoyin Alƙur'ani, ya sanar da mu ta hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan da aka fifita wajibi ne ka ɗauka su ne mafi daraja. Wato kenan abinda Allah ya faɗa mana a Suratul Nisa'i cewa innal ladzina yakfuruna billahi wa rusulihi wa yuriduna an yufarriqu bainallahi wa rusulihi, raba tsakanin Allah da manzansa laifi ne. Amma kar ka ɗauka kuma ana nufin annabawan gaba ɗaya darajar su ɗaya. La, annabawa ba daraja ɗaya bace. Wanda Allah ya faɗa mana ya fifita wani sashi akan wani sashi. Minhum man kallama Allah, daga cikin manzannin nan akwai wanda Allah ya magana da shi, ya yi magana da Allah subhanahu wa ta'ala. Magana da Allah ba ƙaramar daraja ba ce. Wa rafa'a ba'dahum darajatin, Allah ya daga wani sashi akan wani sashi martabobi da yawa. Tunda an ce darajatin, martabobi da yawa, ashe kenan darajar da take tsakanin manzannin, wato martabobin suna da yawa. Wato matakai na tazara da ake samu tsakanin darajar wannan annabi da wancan annabi suna nan da yawa. Saboda haka wani annabin ya fi daraja akan wani annabi. In ka duba littafin Fatawa Islamiyya a mujallar na farko shafin 81 da Majmu'u Fatawa wa Rasail na Ibn al-Usaimin mujallar na 10 shafin 330, Ibn al-Usaimin ya yi magana akan matsala ta fifiko tsakanin manzanni. Babu shakka malamai suna jan hankalinmu game da ƙoƙarin fifita annabawan mu ya mu. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mu cikin hadisai masu yawa: la tukhayyiru bainal anbiya, kada ku riƙa zaɓi tsakanin annabawan Allah. Ka ce ni annabin da na fi so shine wani, ba a son haka. La tufaddilu baina anbiya illa.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ku fifita, kada ku riƙa fifita tsakanin annabawan Allah. Ka riƙa cewa ai annabi wane ya fi wane, wannan ba a so a ji shi daga bakin musulmi, saboda yin haka shi zai iya samar da ƙiyayyar wani annabi a zuciya. Da zarar an samu ƙiyayyar wani annabi ko mutum yana fita addini. Saboda haka yasa ba a son a samu, ba a son muhawara da ta shafi nuna fifiko tsakanin annabawa, domin kada a samu wato ƙiyayyar wani annabi a zuciya ko kuma raguwar darajar wannan annabi a zuciyar mutum. Haka Allah maɗaukaki ya mana magana a suratul Isra'i aya ta 55, yana cewa wa rabbuka a'lamu biman fi samawati.
وربك أعلم بمن في السماوات والأرض ولقد فضلنا بعض النبيين على بعض وآتينا داود زبورا.
Wa rabbuka a'lamu biman fi samawati wal ardi, mahaliccinka shine mafi sanin waɗanda ke cikin sammai da ƙasa. Allah maɗaukaki shi ya san halittun da ya aje a sammai da kuma waɗanda ya aje a ƙasa. Walaqad faddalna ba'dan nabiyyina ala ba'd. Wannan shine hujja. Mun fifita sashin annabawa akan wani sashi. Don haka annabawa a cikin Alkur'ani Allah ya gaya mana ba darajar su ɗaya ba ne. Ar-rusulu, manzannin ma Allah maɗaukaki ya gaya mana ba darajar su ɗaya bace. Tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Annabawa fa walaqad faddalna ba'dan nabiyyina ala ba'd. Don haka kenan da annabawa da manzanni gaba ɗayansu la shakka anna ba'dahum afdalu min ba'd. Wani sashi ya fi wani sashi daraja. Kamar Allah subhanahu wa ta'ala yadda ya jera mana ulul azmi guda biyar a suratul Ahzabi aya ta 7, wa iz akhazna minan nabiyyina mithaqahum.
وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى ابن مريم وأخذنا منهم ميثاقا غليظا.
Wa iz akhazna minan nabiyyina mithaqahum wa minka wa min nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam wa akhazna minhum mithaqan ghalidha. Wannan shi ya ware mana ulul azmi minar rusuli. Malamai suna kafa hujja da wannan aya da kuma aya ta 13 ta suratul Shura, ita ma ana kafa hujja da ita. Wato yana nuna su annabawa babu shakka akwai bambanci ta wajen darajansu, akwai bambanci. Wannan bambanci da ake cewa yana tsakanin manzannin Allah da kuma annabawa abu ne wanda tun daga sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suna da wannan fahimta. Abu ne wanda ke sananne, aqida ce ta Ahlus sunna babu shakka. Misali, in ka duba tafsirin Muhammadu Aminu Shankiti Adwa'ul Bayan, a mujallar na farko shafi na 156, ya yi magana mai tsawo game da fifiko tsakanin manzannin Allah da annabawa. Ya kawo bayanin Abdullahi bin Abbas. Abdullahi bin Abbas sahabin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa inna Allah faddala Muhammadan alal anbiya'i wa ala ahli sama'i. Abdullahi bin Abbas ya ce Allah ya fifita Annabi Muhammad akan sauran annabawa, ba ma su kadai ba, duk halittan da take sama Allah ya daga Annabi Muhammad ya bashi daraja sama da ita. Faƙalu, sai almajirai suka ce bima ya ibn Abbasin faddalahu ala ahli sama'i? Mun ji annabawa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da daraja a sama da su, wannan mun ji mun yarda, saboda akwai hadisai da yawa, kamar misali hadisin ceto wanda yana nuna cewa manzon Allah yana da daraja sama da ta sauran annabawa. Amma sai almajiran Abdullahi bin Abbas suka ce game da halittun sama duka a ce annabi darajarsa ta hita su. Dan Abbas, ko meye dalili? Sai ce to bari ba ku bayani akan hikimar. A suratul Anbiya aya ta 29 Allah yana magana akan halittun da suke sama gaba ɗaya. Ya ce wa man yaqul minhum inni ilahun min dunihi.
ومن يقل منهم إني إله من دونه فذلك نجزيه جهنم كذلك نجزي الظالمين.
Allah yana magana akan halittu da ke sama, ya ce in aka samu wanda Daga cikinsu ya ce ni ma abin bauta ne, to wannan makomarsa jahannama ne. Fa Allah yana magana akan halittu masu daraja waɗanda suke sama kenan. Kadhalika najzi zalimin. In ma da za a samu man yaqul minhum inni ilahun min dunihi, wanda zai fito yayi korafin shi ya cancanta a bauta masa a bar Allah subhanahu wataala, ta wannan makomarsa jahannama ne. Da ma za a samu, wato misali in ka kaddara Annabi Isa alaihi salam annabin Allah ne, Annabi Isa ya ce ku zo ku bauta min, ba zai yi ga Annabi Isa alaihi salam ba, ba zai yi ba. Allah ya riga ya kare shi, ya wanke shi a cikin Alkur'ani. Shine Allah yake cewa da ma za a samu, ba ma Annabi Isa ba, halittun da ke sama, wani wanda zai kira mutane ya ce su bauta mar su bar Allah, to makomarsa jahannama ne. To kaga ana magana akan su gaba ɗaya, amma da aka zo magana akan Annabi Muhammad sai aka ce inna fatahna laka fatahan mubina.
إنا فتحنا لك فتحا مبينا.
Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara.
ليغفر لك الله ما تقدم وما تأخر من ذنبك ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما.
Wato ya ce Allah madaukake ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam inna fatahna laka fathan mubina, mun maka kyakkyawan buɗi, liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, lalle Allah zai gafarta ma zunubin gaba da na baya. Amma ana magana in wani ya ce shi Allah ne, to mako masa jahannama. Amma da aka zo akan Annabi Muhammad ce zunubinsa na da da na yanzu duk an yafe. Wannan baya nuna maka manzon Allah yana da wani kima a wajen Allah sama da dukkan wata halitta. Abdullahi bin Abbas suka ce marto wajen annabawa fa, sai ce a suratu Ibrahim Allah maɗaukaki ya ce wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi.
وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم فيضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وهو العزيز الحكيم.
Allah subhanahu wa ta'ala yana maganar annabawa gaba ɗayansu ya haɗa su da wani lafazi a suratu Ibrahim aya ta 4. Wa ma arsalna min rasulin, babu wani manzo da muka aiko, babu, in ji Allah, duk wani manzo illa bi lisani qaumihi, harshen mutanensa ne, in ji Allah a cikin Alkur'ani. Duk wani annabin da Allah ya aiko shi to ya aiko shi ne da harshen mutanensa, liyubayyana lahu, kuma saboda su kadai zai mu bayani. Fayudillu Allahu man yasha wa yahdi man yasha wa huwa al-azizul Hakim. Duk wani annabi, wa ma arsalna min rasulin, gaba ɗaya manzannin Allah. Amma da aka zo magana akan Annabi Muhammad a suratu 7 aya ta 28, wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi.
وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Sai aka ce walakinna aksaran nasi la ya'lamun. Abdullah bin Abbas ya ce Allah madaukake ya ce wa ma arsalnaka illa kafatan linnas, amma kai Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba mu aike ka ba face ga mutane baki ɗaya. Amma ka duba fa waccan magana, wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumi, shi kuma manzon Allah fa kafatan linnas bashiran wa nazira walakin aksaran nasi la ya'lamun. Wannan fahimta ce ta Abdullah bin Abbas, kuma hujja ce daga Alkur'ani yake kafawa akan cewa lallai manzannin Allah subhanahu wa ta'ala martabar su ba ɗaya bace a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka babu shakka ana samun bambanci ta wajen darajar wani manzo akan wani manzo. Wannan shine abu na bakwai da yake zama wajibi mu sani game da imani da manzannin Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa albarka cikin abin da muka faɗa, Allah ya gafarta mana kuskure. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.